Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin shirin adabin marubuta a cikin littafin Magana Jari. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Ibrahim ya wuce yana cewa, na san dai yunwa ta saka wannan haushin ba komai ba. Ashe fa gaskiyar Ibrahim. Ilu ya tashi ya rasa inda zai sa kansa don yunwa. Ya yi shawarar ya koma ya ce a bashi abincin da aka ajiye masa. Ya ga in yayi haka ya karaya, an yi masa dariya. Saboda haka ya jure dai. Can zuwa la'asar ya ji abin ba dama. Sai ya ɗauko wandonsa ya silale zai kai kasuwa ya sayar. Sai ya ji motsin ubansa a zaure, ya ga in ya gane zai zane shi. Saboda haka ya koma ya kurɗa ta ƙofar ɗan damfami, ya fita ya nufi kasuwa wajen 'yan tsumma. Ya tarar da wani mai ɗinkin mashimfiɗi, ya ce masa, kana sayan wandona? Maɗinki ya karɓa ya duba ya ce, kai, karɓi abinka, ƙyalle ai na muzu ne tir, ko Ingila ba sayan ka ake yi ba, sai dai Turawa su watsar sadaka. Amma to nawa za ka sayar mini don in riƙa ƙara wa jakina wajen Laheru? Ilu ya ce, nawa za ka biya? Maɗinki ya ce, kwabo 4, ko na ma zura jiki ne. Ilu ya ce, an ce in bai yi kwabo 8 ba kada in bari. Maɗinki ya buɗe baki kamar zai yi hamma, ya miƙa wa Ilu wando ya ce, lallai in ka kewaya a samu mai sayen sa sile 1000, ai da yake sabo ne. Ilu ya lura ba'a yake yi masa, sai ya miƙa masa wando ya ce, kawo kuɗi. Aka miƙa masa alawa ja ya rintse a hannunsa, ya shiga kasuwa neman abin da zai ci. Magariba ta kusa, kowa ya watse, bai samu komai ba, sai ya nufi rumfar mai tsire, ya tsugunna. Ya sa aka sa masa wajiya ta kwabo 4, ya ci ya ci har ya ƙoshi, ya nemi ruwa ya sha, ya tasamma gida yana cewa, tunda aka zazzage ni sai na sayar da kayana duka na ci abinci, ba na sake cin abincinsu sai sun zo sun rarrashe ni. Yana zuwa gida sai ya tarar da fura mai zuma uwar ta kawo masa a ɗaki. Ya buɗe ya duba, ya ɗiba kaɗan da ludayi, ya kurɓa, ya ji ta cai. Ya ce, yau ga ni ina son furan nan, amma in na sha lalle a yi min dariya, amma bari in kurɓa ludayi 3, na san dai ba a ganewa. Ya tsugunna ya sha. Ya gama sha kenan sai ga ƙanin nasa ya shigo. Ya ce, ina ka tafi, ga inna can ta kawo maka fura. Ilu ya ce, ina ruwanka da ni da inda na tafi, me ka bani ajiya? Ɗauki furarku, ba na sha. Ni sakarai ɗan banza, me ruwanku da ni, in je in mutu mana. Ibrahim ya fita kenan da fura. Sai wajiya ta taso wa Ilu, sai amai, nan da nan ciki ya murɗe shi, ya ta murɗe-murɗe bisa gado yana ƙugi. Da uwar ta ji, ta kira Ibrahim suka rugo suka zo su ga menene ke damun shi. Sai amai suka tarar da shi, sai amai yake yi. Duk idanuwansa sun jujjuye, suka tambaye shi abin da ya ci, ya ce nama. Nan da nan uban ya ce a nemo tsamiya, uwar ta ruga, Ilu kuka yake yi yana murɗe-murɗe, ya kasa kwance ya kasa tsaye. Nan da nan uwar ta kawo, aka jiƙa aka ɗura masa ya sha, sai ya ɓarke da zawo. Kafin isha ya samu sauƙi. Gari na wayewa ya warke sarai, sai ya tafi wajen iyayen ya roƙe su gafara. Ya ce daga yau baya sake musu musu. Aikin makaranta kuwa su saurari abin da zai faru in an sake musu jarabawa. Daga ranar ya koma ɗan kirki, duk ajinsu aka rasa kamar sa. In ka ƙi jin horon iyayenka, ka ji na mahaliccinka. Musa ya duba ya ga har rana ta kunno kai. To masu sauraro, a nan za mu ɗiga aya a cikin shirin, sai ku tarbe mu shiri na gaba domin ci gaban labarin.